أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، ‘yan uwa musulmai, na farko muna gode ma Allah wanda yake ya shirya da mu ya yi mu musulmai. Ba don jin kan Ubangijin Allah ba, kullum muna faɗi, da mu zama musulmai ba. Mun tabbatar mun shaida ba wani sarki abin bautawa ma gaskiya kuma bayan Allah. Hakanan kuma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mun tabbatar mun shaida annabin Allah ne, manzon Allah ne kuma bawan Allah ne. Ta haka muna neman tsira da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da iyalan gidansa da sahabbansa da duk waɗanda sun ka taimaka wurin tada wanga addini zuwa tashin alkiyama. Bayan haka ne, ya ku bayan Allah, muna muku sallama, muna ce muku amincin Allah da jin kan Allah su tabbata a gare ku baki ɗaya da mu kuma baki ɗaya. Jama'a, Allah ya sake dawowa da mu. Amma kafin mu shiga cikin karatunmu na yau, na farko muna ba masu sauraronmu da masu kallonmu haƙuri da wancan bidiyo da muka aika jiya wanda yake muryan baya fita da sauransu, wanda muna ba da haƙuri, ‘yan uwa su gafarce mu akan haka nan. Na biyu, wannan karatu da za mu yi yau ba ƙarasawa ba ne ga karatun da muka ɗauko na madigo da luwaɗi. Mun ɗan jinkirta wannan saboda mu ƙaddamar da wani abu kuma da ke da muhimmanci ƙwarai. In Allah ya yarda za mu dawo mu ƙarasa wancan shiri namu. Allah ya sa mu dace. Na uku, akwai wani fato da an ka aika akan, na aika kan timeline na. Jama'a da yawa suna tsammanin ni ne na sake samun hatsari, to ba ni ba ne. Wani abokina ne, amini na ne da muka yi karatu tare, muka koyar kuma tare, imamu ne shi ma daga Germany, Imam Muhammad Al-Amin Usman. To, Ubangijin Allah ya ba shi lafiya, Allah ya sa mu dace. Ya ku bayan Allah, a yau muna bukatan mu duka mu ce alhamdulillah. Ya kai mai saurare na, ya kai mai saurare na, mu duka mu ce alhamdulillah, mu gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Ubangijin Allah ya muna albarka, ya muna jin kai, ga muna mun samu kanmu a cikin wani wata, wata mai albarka. Wanga wata na cikin watanni da suke da albarka a cikin watanni na shari'ar musulunci. Wannan wata kuma shine wata na 12 a cikin kalanda na musulunci. Wannan wata shine wata da ake kira Zulhijja, wata na Zulhijja wanda yake mu duka muke ƙoƙari muna addu'a a ce mu duka mun je haji, mun ziyarci kabarin, mun ziyarci garin ƙasar Makka, mu ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma idan ba ku tuna ba ku manta ba, a cikin watan Ramadan mun muku bayani muka ce kwana 10 na ƙarshen wannan watan Ramadan shine fiyayyen kwanuka ko fiyayyun kwanuka ga kwanuka 20 da yake sun gabata a cikin watan Ramadan. Amma wanga wata na Zulhijja, Ubangijin Allah shi ya sanya kwanuka 10 masu albarka, mafi albarka su ne kwanuka 10 na farko. Mun gane Ramadan kwanuka 10 na ƙarshe, amma Zulhijja su ne fiyayyun kwanuka 10 na farko. Ubangijin Allah Tabaraka wa ta'ala ya biya mana buƙata. Saboda haka nan mun ka kawo wannan shiri, mun kai ma wannan shiri take amfani da muhimmancin wata na Zulhijja, shine wata da yake muke ciki. Don haka nan muka ga daman cewa bari mu zo mu da ku mu waɗa ƙwaƙwalwa, mu taimaki ‘yan uwa, mu taimaki kanmu da sanin muhimmancin wannan wata. Ya ku bayin Allah, wannan kwanuka 10 na farko da muka shiga cikin wanga wata, saboda muhimmancin kwanukan, Ubangijin Allah jalla jalaluhu rantsuwa yayi, ya ce wal fajr. Allah ya ce ina rantsuwa da hantsi, ma'ana safiya kenan, wa layalin ashir, da wasu kwanuka guda 10. Wannan kwanuka guda 10, maluma suka ce su ne ashara awa'il, kwanuka 10 na farko cikin wannan wata na Zulhijja. Ya ku bayin Allah, amma ina son mu mai da hankalinmu akan wani abu.
Ubangijin Allah ya rantse da hantsi, wato safiya, da kwanuka 10. Wayanga ababa guda biyun ga duka Allah shine ya halicce su. To mu gane, idan kaga Ubangijin Allah ya rantse da wani abin da ya halicci, to ka sani Ubangijin Allah yana yabon kansa ne. Na biyu, Ubangijin Allah ya rantse da wani abu cikin halittarsa, to yana jan hankalinka ne, ka mai da hankali kan abin nan, ka gane abun nan yana da muhimmanci. Ya ku bayin Allah, idan ƴan uwayenmu da suke aikin zigiza, idan mutum ya yi zigiza, ya duba aikin, ya yabi aikin, a'a, ba aikin yake yabo ba, yana yabon kansa ne shi da ya aikin. To wannan shine idan kaga Ubangijin Allah jalla jalaluhu ya rantsuwa da abin da yake halicci, wannan shine hikima da ke ciki. Wannan kenan. Haka nan Ubangijin Allah a cikin wani ayan Allah ya ce, wa yadhkuru smallahi fi ayyamin ma'lumat. Allah ya ce ku ambaci sunan nake Ubangijin Allah, ma'ana ku yi zikiri, ku yabi Ubangijin Allah, ku jinjina ma Allah fi ayyamin ma'lumat, cikin sanannun kwanuka. Wayanga sanannun kwanuka, malumma suka ce shine su ne kwanuka 10 na farko a cikin wannan wata na Zulhijja. Ya ku bayin Allah, abin da ya kamata mu ce a cikin wannan wata da Ubangijin Allah ya ce wa yazkuru smallah, shine bawan Allah, bauyan Allah, ko ina kike, cikin bacci kina zaki kwanta ne, kina cikin motan ki ne, kana wurin aiki ne, gwargwadon iyawanka, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, rabbi najjini wa ahli mimma ya'malun. Wa'anga ambatoci ne na Ubangijin Allah, kana jinjina ma Ubangijin Allah tabaraka wa ta'ala, domin shi Ubangijin Allah ya girmama, ya tsarkaka. To wannan shine abin da ya kamata mu rinka yi cikin wannan 10 na farkon ga, ya ku bayin Allah. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min ayyamin, ba wani kwanuka, al'amalu salihu fiha, aiki nagari a cikin wa'annan kwanukan nan, habbu ila Allah, su ne mafi soyuwa ga Allah, min hadhihi al-ayyam. Allahu akbar. Manzo Allah ya ce ba wani kwanuka, fiyayyen kwanuka, aiki nagari a cikin wa'annan kwanukan nan su ne mafi soyuwa ga Allah a cikin wanga kwanuka. Maluma suka ce hadhihi al-ayyam, wa'anga kwanukan ga, manzo Allah yana nufi da kwanuka 10 na farko cikin wannan wata na Zulhijja. Sahabban manzo Allah radiyallahu anhum wa ardahum, Allah ya ƙara musu yadda, suna yawan cewa la tutfi'u suraja fi hadhihi al-ayyam. Suna maka kashedi, suna falkar da ni, suna falkar da kai, suna falkar da ke. Suka ce kada ku rinka kashe wato haske na cikin gidajenku a cikin waɗanga kwanuka. Ma'ana, kada mu bar gidajenmu su zama wutan cikin gidajen sun mutu. Ma'ana, mu bar gidajenmu cikin waɗanga kwanuka ba a zikiri, ba a ambaton Allah, ba a hallala Ubangijin Allah, la ilaha illallah, alhamdulillah, Allahu akbar, ba a yi, ba a karatun Alkur'ani. Suka ce kakku yi haka nan, ya ku bayin Allah, a cikin wannan kwanuka 10 masu albarka. La tutfi'u suraja, kada ku kashe wato haskai da ke cikin gidajenku, fi hadhihi al-ayyam, a cikin wayan kwanuka. Ya kai bawan Allah, kai ƙoƙari wannan kwanuka kai na 10 na farkon ga, kai ƙoƙari kai ma kai abin da yake zaka iya na ibada. A ƙarshe, ya ku bayin Allah, yanzu mun gane amfanin wannan wata. To wani amfani ne mu ma za mu samu a cikin wannan wata? Suna da yawa, amma a taƙaice saboda lokacin baya da yawa, ba mu son mu ja ku da yawa. Abin da ya kamata mu gane shine a cikin wannan wata, ya kai bawan Allah, bauyan Allah, ka yawaita yin nafilfili. In kana yi wancan wata, to wannan 10 na farkon ga, kai ƙoƙari ka ƙara. In biyar kike yi, ki yi 20, ko ki yi 10, ko ki yi 30. Sa'an nan kuma in kai mutumin kirki ne mai tabi'a mai kyau, kana taimaka ma 'yan wayenka, to wannan wata kai ƙoƙari ka ƙara yin aikin kirki, ya kai bawan Allah. Idan ka je cikin sujjada kana kusanta ga Ubangijin Allah, kana gaya ma Allah, minti 1 kake yi, to ki ƙara, ka ƙara, ka yi minti 5, minti 10, kana gaya ma Ubangijin Allah jalla jalaluhu ƙaranka.
Ya kai bawan Allah, in kuma kai bawan Allah kana karanta nisifi ne na Qur'ani kullum, to shikenan ka kai shi hizifi ɗaya ka karanta, ko juzu'i ɗaya ka karanta a cikin wannan kwanuka 10 na ƙarshe. Sa'an nan ya ku bayan Allah, idan kai da ɗan uwanka ko kai da ɗan uwanki kuna da gaddama, wannan kwana 10 na ƙarshe ku yafe, ka bita, ki bita, ki rungume ta, ki yafe mata, ka bita, ka rungume ta, ko ka rungume shi, ka yafe mishi. Wannan shine abin da yake muke buƙata mu tumasar da ku. Sannan istighfari, mu yawaita yin istighfari ya ku bayin Allah, saboda istighfari yana kankare zunubai kuma ya biya bukatunmu ya ku bayin Allah. Ya kai bawan Allah, bauyan Allah, ka nuna ma matanka da ɗiyanka soyayya. In kana yi sauran kwanukan ne, wannan kwanuka 10 na farkon ga cikin Zulhijja, ka nuna musu soyayya fiye ga wancan. Ka kuma nemi gafara zuwa ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ubangijin Allah ya faɗi a cikin Alkur'ani, wallazina ja'u min ba'dihim, waɗanda suka zo bayan sahabban manzon Allah, yaquluna, abin da suka faɗi shine, rabbana, ya kai ubangijin Allah, ighfir lana, Allah kai mana gafara, wa li ikhwanina, da ƴan uwayenmu, allazina sabaquna bil iman, waɗanda sun gabace mu a cikin musulunci da imani, wala taj'al fi qulubina ghillan, Allah kakka sanya cikin zukatanmu wani abu na kyashi, na kiyayya, na hasada, na bakin ciki, allazina amanu, ga duk waɗanda yake sun imani ga ubangijin Allah da manzon Allah jalla jalaluhu. Haka nan kuma ya ku bayin Allah, mu yi ma iyayenmu neman gafara da jin kai. Annabi Ibrahim Allah ya ce, wa qul, ka ce, rabbi irhamhuma, Allah ka masu jin kai, kama rabbayani saghira, kamar yanda suka tausaya mini da nake yaro, Allah su ma ka tausaya musu, ya ku bayin Allah. Sannan ka nemi gafara da sauran ƴan uwayenka da matanka da ɗiyanka da dangi da abokanai, ki nemi musu gafara albarkacin wannan kwana 10 na ƙarshe. Ƙarshe sai mu dawo kan ƙigo, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan kwana 10, ya kai bawan Allah, bauyan Allah, ki ƙoƙari ki nemi manzon Allah sira da aminci su tabbata gare shi, kamar da ubangijin Allah ya ce, inna Allaha wa mala'ikatahu, Allah da mala'ikunsa, yusalluna ala nabi, suna ma ubangijin Allah yana ƙara ma manzon Allah albarka, mala'iku kuma suna ƙara neman manzon Allah tsiya da aminci. Ya ku bayan Allah, sallu alaihi wa sallimu taslima. Ya ayyuhallazina amanu, ya ku mu'minai, Allah ya ce kuma ku nemi manzon Allah tsiya da aminci wurin ubangijin Allah. Manzon Allah da kansa ya ce, man salla alayya salatan, wanda min salati ɗaya, sallallahu alaihi biha ashra, Allah ya maka irin shi 10. In kai 10 an maka 100, in kai 100 kai manzo Allah ya ƙara ya ce, to da ni da ka haka za mu shiga aljanna. Allah ka sa muna cikin wa'anda yake za mu shiga aljanna. Wataƙila baka san wane ne manzon Allah ba, ko baki san wane ne manzon Allah ba. In ji malam mai ishiriniya ya ce, huwa al-mustafa al-mahbubu taban wa qurbatan. In baka sani ba, shine manzon Allah wanda an ka zaɓe shi, zaɓen da aka masa nan zababbe ne, tabi'an sama daban ne, kusanta shiga ubangijin Allah daban ne, yafi na kowa. Ba wanda ya kai manzon Allah tabi'a, ba wanda ya kai manzon Allah kuma kusanta ga ubangijin Allah. Taqaddasa zatan, manzo Allah zatin sa ma ya tsarkaka, summa qabran wa qurbatan, haka nan manzo Allah kabarin sa ma inda manzo Allah ke kwance ya tsarkaka, haka nan kasan da manzo Allah ya taka ya tsarkaka. Ya kai bawan Allah ko bawiyan Allah, ƙarshen maganar mu, ubangijin aya malam mai ishiriniya ya ce, afir rusuli man bil hashimi yushabbahu, wa duk manzannai baki ɗaya akwai wanda ake iya kwatanta shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ba shi nan. Haza wa ila liqa'in akhar insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.